Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya. Za mu fara a Japan, inda ruwan sama kamar da bakin kwarya tun daren Juma'a a yankin Kyushu ya haifar da ambaliyar ruwa tare da haddasa asarar rayukan mutane 50. A Australia, jami'an birnin Melbourne sun ce an gano sabbin masu ɗauke da coronavirus guda 191, inda suka ba da umarnin sake dakatar da harkoki har tsawon makonni 6. Sai kuma nan gida Amurka, inda Vahos Booker, wani mai fafutukan kare haƙƙin baƙar fata, ya ce wasu gungumin fararen fata sun yi masa barazanar rataya. Bari mu leƙa China, inda kamfanonin Google, Twitter da Facebook suka dakatar da aiwatar da bukatun gwamnati. Hakan na zuwa ne ga martanin sabuwar dokar tsaro ga Hong Kong. Daga ƙarshe, a Philippines, masu zanga-zanga sun sake gangami a Manila domin yin Allah wade da sabuwar dokar yaƙi da ta'addanci wadda za a bayar da damar riƙe mutum tsawon kwanaki 24.